Jama'a, da shugaban ƙasar Amerika da kuma Benjamin Netanyahu suna cikin wani matsanancin tashin hankali a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani da na sha gaya muku cewa wannan yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar wato Amerika ba zai yiwu ba, abu ne mai yiwuwa. Yanzu ana nan ana batun tattaunawa a yi sulhu da shugaban ƙasar Amerika, wato Abbas Araghchi zai tattauna da wato a shugaban ƙasar Amurka a wani lokaci mai zuwa. Amma kamin ai wancan zaman, yanzu haka wato Benjamin Netanyahu ya tura wakilai, sannan kuma tare da shi ma za a je a gana da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump akan su gaya mashi fa abubuwan da za a tattauna yayin wannan sulhun. Wato ƙasar Isra'ila ce za ta ba da sharuɗan da za a tattauna a kansu. Sannan sun tabbatar da cewa fa kar fa Amerika ta kuskura ta je wurin wannan sulhun ta ce kawai ta mai da hankali akan batun nukiliya kawai. Ba nukiliya ne kaɗai wato matsalar ƙasar Yahudawa ba. Sun ce har da wa'innan higher ballistic missile ɗin masu cin dogon zango. Wannan missile da suke cin dogon zango na Jamhuriyar Musulunci, ta ce har da su fa sai an dakatar da su. Ba su fa yadda a ci gaba da kera wa'innan makaman, wato missile masu cin dogon zango ba, saboda dama ita ƙasar Yahudawa ba ma nukiliya take tsoro, wa'innan makaman masu cin dogon zango, missile ɗin su take tsoro, saboda su ne suke mata ta'adi hankali kwance ba tare da duniya ta ayyana wani abu ba. Wato da a ce nukiliya ce Iran ta yi aiki da ita, za a ce ta ta'addanci, ƙasashen duniya za su mata rubdugu. Amma da yake missile ne ta harba ma ƙasar Yahudawa a yaƙin da aka yi kwana 12 ana yi, shi yasa salin alin ba wani wanda ya ce ta aikata laifi a duniya, kuma dama ita aka fara kai mahari. To a halin yanzu ƙasar Yahudawa ta ce bata yadda a tattauna batun nukiliya kawai ba, dole ne sai an ce an sa batun wannan missile din masu cin dogon zango wa'inda ake harbawa tun daga Tehran su dura babban birnin Tel Aviv sannan su yi banna. A halin yanzu dole ne fa a yi magana akan su, inji Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu. To dama dai na gaya muku cewa akwai yiwuwar za a yi sulhu tsakanin ƙasar wato America da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To kowane lokaci daga yanzu za ku iya ganin hotuna sun hito na bayanan tattaunawa sulhu da aka yi tsakanin ministan harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci da kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda za a samu wani ɓangare daban ba a cikin ƙasar America ba za a yi wannan tattaunawa domin a yi sulhu tsakanin su. Dama inda kaji ana batun sulhu, to tabbas an fi ƙarfin wani. To a nan wurin kan an fi ƙarfin America za a ce, saboda America ba wai ba za ta iya kai yaƙi ba ne, to amma abin da zai biyo baya shi ake kallo, wanda abin da zai biyo baya shine ita ƙasar ta wato a Jamhuriyar Musulunci Iran ta farmaki ƙasar Yahudawa ta Isra'ila kuma ta mata kaca-kaca da ita. To kenan idan har aka yi haka, idan haka ta faru, to kenan ƙasar America ta faɗi kenan, saboda dama abin da aka ɗora doron mulkin America a kan shi shine dan ya kare ƙasar Isra'ila. To idan har aka bari aka yi sakaci wani abu ya samu ƙasar Isra'ila, to America ta yi asara, wato America ta faɗi kenan. Wa'innan su ne abubuwan da na kawo muku a cikin wannan bidiyo. Shi yasa nace muku a halin yanzu wato da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Benjamin Netanyahu suna nan suna zaman ɗarɗar, saboda ba a san menene abin da zai biyo baya ba. Kasancewa ita ƙasar Isra'ila ba za ta yadda a tattauna batu ba in dai ba a cire batun nukiliya da kuma batun wato masu cin makamai masu cin dogon zango ba, sannan kuma da batun taimaka ma wato mujahidan da suke yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, tun daga na Yemen da kuma na Houthis da kuma na Gaza da kuma na Lebanon da sauran ko ina ma, wato waɗanda jamhuriyar musu take ɗaukar nauyin su a halin yanzu. To amma sai ina gaya muku, ko an je an zauna wannan zaman, za a yi baran-baran ne, saboda Jamhuriyar Musulunci ba za ta taɓa yadda ta jingina makaminta na ƙare dangi ba ko kuma shirinta na makamin ƙare dangi, saboda sun ce wai sai an tabbatar da an sa hannu akan zero enrichment, wato zero enrichment uranium, wato Jamhuriyar Musulunci za ta fasa gaba ɗaya wani shiri na wato mallakan makamin ƙare dangi na zaman lahiya, sannan za ta tabbatar cewa ta lalata uranium ɗinta. To kuma kun sani, na sani, wallahi tallahi Jamhuriyar Musulunci ba za ta yadda ba, ba za ta aminta ba. To shi yasa nake gaya muku, ko an yi wannan zaman, zaman aikin banza ne. Dole sai dai a yaƙi ko kuma a bari Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da abin da take yi, a ci gaba da rawan gaban hantsin da ita ma ta mallaki wannan al'amari saboda ta shigo tsara a duniya. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiyar san duniya gabaki ɗaya. To amma a ganin ku, wai idan an yi wannan tattaunawa da ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma shugaban ƙasar Amerika, menene abin zai haifar? Sannan kuma Amerika za ta biya buƙatar ƙasar Yahudawa domin ta tabbatar da cewa ta sa batun makamai masu cin dogon zango irin su ballistic missile ɗinta, ko kuma dai ba za ta yadda ba? Allah ya sa mu dace. Sai mu haɗu da kuwa inda muka saba haɗuwa to comment section. Tabbas na san bidiyon nan ya ɗaɗa kuwa ƙasa. To fa jama'a, yau China ta tashi kan duniya. Yau China ta caza ma kowa duniya akai da ake ciki. Wato yau China ta bayyana wani jirgin da ba a taba ganin irin shi ba. Kai, ba ma wai bayyana shi ta ba, a'a, masu leƙen asiri ne suka zuƙo wani jirgi wanda ba a taba ganin irin shi ba a duniya a saman aircraft carrier ɗin ƙasar China da ake kira Fujian. Kamar da kuka sani, ƙasar China tana da aircraft carrier. To a cikin aircraft carrier ɗin nan akwai wani aircraft carrier da ake cewa Fujian aircraft carrier na ƙasar China. A can ne aka iya zuƙo wani jirgin saman yaƙi wanda ba a taɓa ganin irin shi ba a duniya. Gashi nan na nuna muku kun gani. Wato wannan jirgin a duk duniya shine irin shi na farko da kyamara ta taɓa ɗauka ko kuma wani ya taɓa gani a halin yanzu, wanda ba a ma sanya capacity jirgin ne yake ba, ba a san ma menene bayanan tattare da bayanan jirgin ba, ba a ma iya ganin nameplate na jirgin ba, ba a sanya hazaka da ƙwazo da hangen nesan jirgin yake ba, sannan ba a san wace irin banna jirgin nan ke iya yi ba. A halin yanzu Wannan technology din na ƙasar China ya caza mu kowa kai. Sannan kuma ake tsammani wa ake ganin cewa shin China tana da irin wannan jirgin, amma bata ma tallata shi ga duniya domin ta sayi ba? Babu ƙasar da China ta taɓa tallata mu wannan jirgi. Sannan ba a taɓa ganin China ta je wani operation da wannan jirgin ba. Sannan kuma ko lokacin da China ta yi baje kolin jiragenta da kayan yakinta a ƙarshe ƙarshen shekarar 2025 ɗin nan, ba a gama ta haska wannan jirgin ba. To ana tambaya cewa shin wai ita technology China da ita Jamhuriyar Musulunci wani kala ne? Kullum aka yi wani atisaye sai kun ga Jamhuriyar Musulunci ta fito da wani sabon makami ko sabon wata na'ura ko kuma sabon wani technology a duniya. To China kuma shakundum ce uwa uba. A halin yanzu wannan jirgi muna nan muna bincike mu gano shin menene sunan wannan jirgin, sannan ya jirgin yake aiki, sannan kuma wani irin dogon zango jirgin zai iya ci, sannan kuma wani irin banna yake iya yi wannan jirgin. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar America tana alfahari da B2 bomber ɗinta, wanda ga alamu idan za a duba shape da kira da technology na construction, in mun duba wato jikin wannan jirgin na structure jirgin, za mu ga wannan jirgin ya mafi wancan B2 bomber ɗin alamun hatsari, ya fi B2 bomber alamun wato keruwa, sannan ya ma fi shi kyau a gani. To muna so mu yi bincike mu gano shi wannan jirgin menene sunan shi, sannan kuma ya capacity jirgin yake, sannan menene ɗauke a jikin nameplate din jirgin, ya jirgin yake aikace aikacen shi. Wannan dai shine abin da muke so ku taya mu bincikawa. Ga dai hoton jirgin nan na dora muku, ku bincika mu ne meye sunan jirgin. Duk wanda ya samu wani cikakken rahoto ko kuma wani bayani tare da wannan jirgin yaki da ƙasar China wanda aka iya haskowa a saman aircraft carrier, to ya nuna muna. In son samu ne mutum ya yi video ya yi tagging dina domin in ga kuma in ga what's the technology behind this wato aircraft. Abinda muke so mu sani kenan a halin yanzu. Saboda haka wannan assignment ne zan ba kowa, a je a bincika wannan jirgin meye sunan shi, ya yake aiki, sannan kuma wace irin hazaka da technology ne China ta sa a cikin wannan. Isra'ila tana nan tana kaddamar da hare-haren rashin imani a zirin Gaza. Wato kar ku ji mun shiru mun baka rahoton zirin Gaza. Abin da yake faruwa a Gaza a halin yanzu ba mai daɗi bane. A halin yanzu Isra'ila tana nan tana zafafa kai hare-hare, sannan tana ƙara kai mamaya a zirin Gaza da ke Palestine a halin yanzu. Na san kun san da cewa an tsakaita wuta tsakanin Falastinawa da kuma Isra'ilawa, wanda aka samu wato yarjejeniya mai ƙarfi, sannan kuma aka rattafa hannu tare da wakilan ƙasar Amurka da kuma wakilan ƙasar Egypt da musulmin duniya. To amma dai abin da yake gaskiyar labari shine abubuwan da ake yi na cin zarafi da gallazawa ga mutanen Gaza da kama su da ƙwace masu dukiya da sauran abubuwa fa ba a daina ba. Sannan ko jiya na samu rahoto mai ƙarfi na cewa akalla an kashe mutane mutum 35 a zirin Gaza a wani ɓangare, sannan kuma ana nan ana gallaza musu. Abin da muke kira ƙasashen duniya shine wannan wasa da hankali ne, sannan kuma wannan sulhu na cin amana ne, ba na zaman lafiya bane. Sannan kuma an mai da hankali a halin yanzu Iran zuwa ƙasar Amurka, an manta da mujahidin Falastinawa da suke zirin Gaza da ake kashewa. Tabbas ya zama wajibi mu ƙara waiwayewa, mu duba, mu ƙara kallon zirin Gaza da irin rahama. Har yanzu ana kashe bayan Allah a Gaza, sannan kuma har yanzu ana kama su, har yanzu ana gallaza musu ba kan ka'ida ba. Wannan shine gaskiya abin da yake faruwa. To abin da muke kira shine, shin menene riba ƙasashen duniya, musamman ƙasashen musulmi, idan suka zura ido ake kashe wayannan bayan Allah da ke zirin Gaza, su da ƙasar su, su da yankin su, daga ɗaya zo zauna zo mu zauna, amma sojojin mamaya da kuma 'yan ƙasan mamaya suke ci gaba da faɗaɗa mamaya, suna son sai sun tashe daga ƙasar su? Kar ku manta wannan rikici ne na sama da shekara 80 da ake gabzawa a halin yanzu. Sannan kuma musulman zirin Gaza ba su karaya ba, kuma ba su juya ba, kuma ba su bada baya ba, kuma har yanzu suna nan suna ci gaba da abin da ya kamata su domin kare yankin su, domin kare al'ummar su, domin kare ƙasar su. Saboda haka muna kira ga babban murya da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar Turawan Yamma da kuma OAU, sannan kuma da haɗaɗɗiyar ƙungiyar musulman ƙasashen duniya, da su mai da hankalinsu a zirin Gaza, ba wai su buge da shan shayi, musamman ƙasashen Larabawa, da ƙulla yarjejeniya da ƙara ma ƙasar Yahudawa kuɗaɗe da ƙasar Amurka domin su ci gaba da kashe bayan Allah, su ci gaba da tagallaza su, su ci gaba da fatattaka su. A halin yanzu dai wannan shine gaskiya abin da yake faruwa a zirin Gaza. Saboda haka ku sharing wa'annan bidiyoyin nawa domin duniya ta san cewa fa har yanzu ana nan ana gallaza musulmi mu da ke zirin Gaza, ba a ƙyale su ido rufe ba, sannan ko ba a ƙyale su domin su huta su yi bacci ido rufe ba. A halin yanzu dai ya zama wajibi mu ci gaba da addu'o'i kamar yadda muke a baya a masallatan Juma'a, a sallar asuba, a salatul hamsu salawatu da sauran wasu salloli irin su la'asar, da dai lokacin da duk addinin Musulunci ya yadda da amma wa'annan bayan Allah addu'o'i. Ya kamata dole a sa su cikin addu'a. Allah ya taimaki Mahmud Abbas, wato shugaban Falastinawa, ya taimaki jagororin wato ƙungiyar nan masu ikirarin jihadi ta Hamas, sannan kuma ya taimaki Jamhuriyar Musulunci da ke ba su agaji da gudunmuwa, sannan ya taimaki duk wani mai taimaka ma addinin Musulunci da mutanen zirin Gaza. Tabbas muna jin bakin cikin abin da yake faruwa da mutanen Gaza, duk da cewa bamu da abin da zamu iya face masa addu'a, face mu roki Allah ya ba su nasara, kuma tabbas nasara Allah tana tare da su, sannan nasara tana zuwa nan kusa. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku me ya kamata a yi domin sasanta rikicin da ke tsakanin Falastinawa da wato Isra'ilawa? Ni dai a ganin shine sai lokacin da ya kasance babu ƙasar Isra'ilawa ne kawai al'ummar musulmin duniya da Gabas Tsakiya za su zauna lafiya. Amma ku menene ra'ayinku? Ku faɗa mu a comment section namu.